Dai sauraron abin da likita yake faɗi ko? To shikenan.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Zan koma.
To likita, mun gode. To Luba, ke kuma kin dai ji abin da likita ya faɗa. Dan Allah in mun je kotu kar ki ba mu kunya.
Wai kin ma san me yake faruwa kuwa?
Me faru?
Ba ki da labarin 'yan sanda sun kama Hashim?
An kama Hashim? To sai me da an kama Hashim? Me ya faru aka kama Hashim?
Hashim ba. Hashim fa na ce ba. Hashim ba.
Hashim din me ma yasa aka kama Hashim din da har kika zo kina faɗa min an kama Hashim? Me ya faru?
Wai ya yi ma wata yarinya fyaɗe.
Ya yi wa wata yarinya fyaɗe? Shi ne kuma zaki zo kina gaya min? To me matsala ta don ya yi wa wata yarinya fyaɗe? Na ta can ya yi wa wata yarinya fyaɗe, in ya yi wa wata fyaɗe, ni ne wa yarinya fyaɗe. Da za a zo ana faɗa min? Can ta matse musu.
Hashim ne ba.
In Hashim ne fa sai in yi yaya? Sai in fara tsalle ko in cire riga ko in cire ɗan kwali ina tafiya kamar mahaukaciya ina tsalle a hanya da an kama Hashim. Ya daɗe bai yi wata yarinya fyaɗe ba.
Ba na zo don faɗa ba ne. Kawai na zo in faɗa miki ne don na ga alaƙar da take tsakaninki da shi.
An daɗe ba kama Hashim ba.
Shikenan.
Kai ne mai sanya ni farin ciki in na ji muryarka. Mai hankali mai kyan natsuwa na zamto uwar 'ya'yanka. Ma'ana na zamto matarka a cikin ɗakinka. Hakan zai sanya min natsuwa.
Shari'ar mu a yau tsakanin Jaha da Hashim Nazir. Tuhuma ta farko shine fyaɗe. Cewar kai Hashim Nazir a ranar 2 ga watar 2 ka yi wa Luba Garba fyaɗe, ya kuma kasance yin haka laifi ne ƙarƙashin sashi na 282 na kundin laifukar ta shashin Arewa. Tuhuma ta biyu, kisa ta hanyar ɓari. Cewar kai Hashim Nazir a ranar 1 ga watar 6 da gangar kayi sanadiyar Luba Garba ta yi rashin ɗa da ke cikinta ta hanyar ɓari, yin haka laifi ne a ƙarƙashin sashi na 232 Na kundin laifuka ta shashin Arewa.
Ka ji tuhuman da aka yi maka na farko da na biyu. Ka ji, ka gane? Ka amsa laifukanka?
Ya mai shari'a, sunana Barista Kasim, tare da abokin aiki na Sunday Kure. Mu ne muke gabatar da wannan shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Hassan Muhammad. Ni ne lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, wannan zaman na gabatarwa ne, kuma a shirye muke.
Ya mai girma mai shari'a, a shirye muke cif, kuma mun shirya don tunkarar wannan shari'a.
Kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa 6 ga watan 9 domin jin shaidu da za a gabatar. Kotu ta ba da umarni a kai wanda ake tuhuma gidan kaso har zuwa zama ta gaba.
To kin je kin aikata abin da kike so. Kin ƙi bin umarni na. Me ya shigo da ke gidan nan kuma?
Alhaji kenan. Ai lokacin da na karɓi aiki ba na karɓa ne da niyyar biya ma zuciyata ko zuciyanka buƙata ba. Na yi rantsuwa ne da niyyar yi wa ƙasata aiki bisa gaskiya da adalci. Kada kuma ka manta, har yanzu ni matarka ce kuma Hashim ɗana ne. Sannan Alhaji, ina so ka sani, wallahi na fi ka son Hashim.
Ƙarya kike yi, munafuka. To na baki awa guda na ga Hashim cikin gidan nan. Awa guda na baki.
Ka so kai gaggawa. Ɗanmu ba hannuna yake ba, a hannun hukuma yake.
Kuma ba ni da ikon dawowa da shi gidan nan sai abin da doka ta bayar.
Alhaji Nuhu, an ta lafiya?
A lafiya ƙalau sa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ya kaga itacen nan?
A itace yayi kyau. Alhamdulillah.
Itace ya kyau wanda ya kamata?
Yayi, alhamdulillah.
To yaushe ne za ka kawo kuɗi?
To, insha Allah gobe in Allah ya kai mu. Aiko za ka aiko ka zo ka karɓi kuɗi. Eh.
Wato Alhaji, wani abu ne da yake bani mamaki matuƙa.
Na'am.
Wannan matar ce Hajiya Zainab da ta yanke wa ɗanta Hashim zuwa gidan yari kai tsaye.
Na'am.
Shi ne har yanzu a cikin zuciyata nake kokwanto, anya ko wannan ɗanta ne Hashim wanda ta haifa?
A ɗanta ne Gali. Kada kai kwakwanton haka.
Ban fahimce ka ba, wannan adalci ne uwa ta ɗaura ɗanta?
Al'umma za ta yi koyi da irin wannan hali nata. Da wannan ƙasa namu ya fi haka ci gaba.
Menene alfarma kuma kenan?
Ya kamata ki yi gaggawa na kwashe ya naki ya naki ki bar gidana. Domin ni ba zan sa ido ina ganin ki a matsayin matata ba tare da ɗana ba.
Na fahimci idanuwanka sun rufe a yanzu. Abin da nake so ka sani shine kamanta masa hukunci a nan duniya shine samun tsiransa ranar gobe kiyama. Babu wata ƙauna ko soyayya da za mu nuna masa da ya wuce kuɓutar da shi daga azabar Allah.
Hashim!
Wannan shine babban gata wanda iyaye ya kamata su yi ma 'ya'yansu. A duk lokacin da ɗanka ya aikata abin da ba daidai ba, adalci na farko ya kamata gaggauta hukunta shi. Abin da mai shari'a ta aikata shine rayuwa abin koyi.
Wallahi in dai ni ne aka yi wa haka kuma mahaifiyata.
Me za ka yi ya ji daɗi a duniya, ya lahiransa za ya kasance? Ta yi mun daidai, ta taimake shi duniyansa da lahiransa.
Mandiyata, mutum ne yake kukan alade haka? Mandiyata,
Haba.
sai ka ta kukan tunkiya ko alade zan ce haka?
Yaya?
Haba, bacci kake da tsintsiya kamar an haife ku tare?
Yo, ai mu da tsintsiya amana ce. Ai da kake ganin ta muna riƙe ta ba dan shara ba ne.
Wato
wannan amana ce ka an kaga mun barta ba har ya barta.
Wato amanar ku ce.
Kwarai kuwa.
Mandiyata.
Na'am.
Ka san me ya kana nan gurin?
A'a.
Dama ashe kai ɗan guzurar akuya ne? Ka san yarinyar nan ba ta so na kake karɓan kuɗi na saboda Allah. Ya za ka bai wannan?
Me na kuka?
Za ka cuce ni. Ka dinga karɓa, ya za ka mun haka? Ka san ba ta ƙaunata?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Dama na so in fuskance ka da wannan magana, na rasa ta inda zan fuskance ka, amma tun da Allah ya sa ka gane, to shi kenan. Yarinyar nan ba son ka take ba, tana son ɗan gidan Alhaji ne.
Kuma me za ta yi matsiyaciya, me za ta yi da wannan bunsurin?
Kwaɗayi. Ayar iska ce. An ban da yar iska me za ta yi da wannan dan ƙararren ɗan iska? Yaron ya kai ka san yaron nan ko iskancin da yake yi?
Dan bunsuru aka sa mai da ya fi ina dan Alhaji dan bunsuru.
To yaron tun iya ƙarami yake matsa kaza a cinyarsa saboda iskanci. To iya na a kulle an karkame shi.
Ai ni mutumin da yawa akuya ciki ai ina tsoron shi.
A a a. Ai iska ce ita ma. In ban da iska wa za ta je ta samu wannan dankararren na iska ta ce tana so yi saboda kwaɗayin abun duniya.
To wai ni ya zan yi ne yarinyar nan ka san tana cikin zuciyata a dankare, ta ya zan daina son ta?
Ka daina santa?
Ina son ta, ba zan iya daina son ta ba. Kaga shi tunda yana fursuna ba dawowa. Yanzu ne ya kamata ta bani hakkin soyayya.
To ka bari akwai mafita. Kai in ban da abinka ai tun da kwaɗayayya ce to mu mun san ta yadda kai ka bar mu nan fa. Za ka je yanzu ka buga fosta ne kowane ɗan majalisar tarayya.
Eh?
Eh.
Ina laifin kansila?
Ka ji banza. Me wani kuma kansala? Ayo wani kansala duk ba ya suke karewa ba, me wani kuma kansala a wannan zamanin? Ai to ko kai almajiri ma zan ba matsawa ba zai kansala ba.
Kuma fa
Kai ai honorable ɗin nan dan majalisar tarayya, to mutane ma da kaga suna ta fitowa wani ko 10,000 ba ne saboda jarabar neman mata ne da san mace ta ce tana soyayya da honorable, suna nema da honorable shine kaga suna buga hosa wani ko 10,000 ba account ɗinsa.
kuma haka Kuma haka ne fa honorable da yawa sai dai kaga suna ana honorable suna kwa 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 kwa.
Ayo kuma kana to cikin na rarrake ke ba komai, eh uban kai an ɗuma hula hula ta yi nauyi a ka.
Ni ma zan nemi wannan guri. Amma za a cika postoci a gidan nan ko ina sai an sharara posta wallahi.
To saboda baka da hankali ka buga wa Alhaji fasa a gida ya ce kuɗin sa kake sata kake.
Amma gurin gate ɗin nan za a saka sai a zuba a gari gari da inda 'yan masu kuɗi suke wucewa, inda in an gani ni ma zan dinga razana su da musa takarda.
Yawwa gari za ka je kamar manna. Yawwa yawwa kana ji kawai ana tafiya ana ce ma honorable, ni ma sai a ringa ce mun holo.
Ni ma an dinga kafafa ana honorable.
Kaga da yara sun ganka sai su ringa honorable kyaure.
A'a, honorable Bashiru dai.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Kaga albashi na ma a in na kasa uku sai in ɗau biyun baka ɗaya. Za ta yiwu ta nasibin wannan soyayya ta shiga sai abu Allah kuma ya yi ikonsa ka zama honorable gaskiya, ka gani ma sai in huta.
Ka san ko idan na zama honorable ɗin gaske, wato ita wannan yarinyar da nake so, mai sara a kumatun nan, sai an yi polishin wallahi, goge gurin sojiri, alkur'an sai an kankare.
Eh eh canja ta za a yi. Za a kai ta ƙofar ruwa a mata falalbita.
Ni ma kafan nan, ni ma wannan kafar.
A nan ai kai kabar kan nan ai ana yin ta a Germany.
Ai dukiya ce, alkur'an dukiya ce, jari ba. Da ba da ba da an je America a cire wata ta a shuka wata ta tsiro irin daidai.
Ta tsira.
Allah, in banda arziki ce.
Saboda Amerika ɗin Allah su kaɗai da yake musu yawa.
Kana nufin ba Allah America ne?
A akwai.
Allah yana ko ina.
Yana ko ina amma ga shi nan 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 ɗin nan.
Sai na yi dai.
Sai kai honorable.
Yawa, eh.
Sai kai sai kai honorable.
Yawa. Yawa mai kashi a baki na gode. Yawa.
Yawwa je gala kafa je mage sai kai.
Yawa.
Kai. Duwawun kamar ɗaure buri a ƙugu.
Shari'ar a yau tsakanin Jaha da Hashim Nazir.
A ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani dama gabatar da shaida na Lubabatu Garba. Lubabatu Garba.
Rantsar da shaidar da ke kotu.
Ni Luba Garba
Ni Luba Garba,
na ɗau alkawari
na ɗau alƙawari
a gaban wannan kotu
a gaban wannan kotu
game da shaida
game da shaida
da zan bayar,
da zan bayar.
zan faɗi gaskiya,
Zan faɗi gaskiya,
ba komai sai gaskiya.
ba komai sai gaskiya.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Lauyar masu gabatarwa, ga shaidanku, ko me take da shi?
Lubabatu Garba, ko za ki iya gaya ma kotu sunanki?
Sunana Lubabatu Garba.
Shekarunki nawa?
Shekaruna 17.
A wani anguwa kike da zama?
Ina layin Sufa.
Me sana'anki?
Muna fita bara ne da babana.
Ko kin san abin da ya kawo ki kotu?
Eh.
Lubabatu, ki ɗauki lokaci ki ma kotu bayanin abin da ya zo da ke.
Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi.
Allah, na gaya maka cewa a nan nake so a ɗauke ni hoton nan.
Na gaya ma a ciki ya kamata mu yi wannan hoton.
Ni abin da nake so shi za a yi. A nan za ka ɗauke ni hoton nan. Abin da zuciyata take so ita za a yi mata kawai. Kai mana abin da nake so.
Sai ka je ka kwaso wata rayuwarka ta mutanen ƙasar waje. Zo kana ba mu ciwon kai a nan.
Malam, ɗauke ni hoto da Allah.
Na iya.
Fi sabilillahi. Fi sabilillahi.
Baba, ana kira.
To, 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 karbo, karbo.
Baba, Gashi an ba da sadaka.
Na? To, a'a, sabuwar goma ce wannan?
A'a,
1000? A lalle. To, Allah kai sikeli.
A'a.
A'a, ba, ai yau za mu sha jan miya kenan.
Eh, baba.
Fi sabilillahi.
Ya za a yi ne yanzu? Kaga fa lokaci ya fara ƙure mana ko?
A wannan
Wanda nake jin kaman ba fa sai mun jira shi ba kawai.
A gaskiya.
Eh? Ba sai mun jira shi ba. ‘Yan mata, zo ki karɓi sadaka. Lafiya kalau. Sai na ga kaman kwana biyu bana ganin ki a can wajen da muka saba haɗuwa daidai inda kuke zuwa bara.
Ina zuwa, sai dai kai ne kawai baka ganin mu.
Gaskiya ne. Amma ya sunanki?
Sunana Luba.
Na'am?
Sunana Luba.
Luba. Sunan yana da kyau. Ga wannan. Sai an jima ko? Ya.
Baba, na fa lura da cewa wannan yarinyar tana jan hankalinka.
Ramalan, ba za ka gane ba ne. Ba za ka gane ba.
Awa, Allah kai da mu garawa.
Ko bai ci ba, ya yi birgima a kai.
Wannan haka ne.
Wannan yarinya ta yi ne.
A gaskiya ne.
Wallahi. Gayun nan nake jin kaman za su ɓata mana lokaci.
A gaskiya.
Shiga mota mu tafi kawai. Koya ne?
Haka ne.
Ya mai girma mai shari'a, wannan shine abin da ya faru da Lubabatu Garba.
Mun ji daga ɓangaren masu gabatarwa. Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ko kana da tambayoyi da za ka yi wa shaidar da ke gaban kotu? Inda shi sai ka ci gaba.
Akwai, yayi mai girma mai shari'a. Luba, akwai wata alaƙa ko dangantaka tsakaninki da Hashim?
A'a.
Amma Luba, me ya kai ki ɗakin shi?
Sakamakon taimakawa da yake mana, babana ba shi da lafiya.
Ni yanzu mahaifiyarki da ke tattunawa, abin da nake ji a zuciyata ban taɓa jin shi ba. Ina ta tunanin da wa zan bar ki ne ki ci gaba da rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ka daina faɗa haka. Ba za ka mutu ka bar ni ba. Muna nan tare. Sannu baba. Ba za ka sha ba. Baba, ka sha ruwa mana. Yi haƙuri.
Addu'a za mu yi. Allah ya ba mu mafita. Allah ya kawo wanda zai riƙe ki tsakani da Allah.
Sannu.
Amin.
Ma'aifinki ba wani abu ne yana damun shi ba illa face hawan jini. Jinin nashi ya ɗan haura da yawa. Amma muna da buƙatar mu aje shi a asibiti na kwana 7. So ga wannan takardan.
Likita, me zan yi da wannan kuma?
Wannan takardun magunguna ne wanda ya kamata mu mishi aiki da shi har zuwa kwana 7 ɗin.
Likita, kamar nawa ake buƙata?
Eh, kuɗin ba yawa ba. ₦43,000 ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko za ki iya gaya mana abin da kika sani game da wannan shari'a?
Eh, a ranar da Luba ta zo gidan Alhaji Nazir, ni ta fara samu. Ta tambaye ni ko Hashim na gida. Na nuna mata ɗakinsa. To amma na bi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina yini?
Lafiya lau.
Da Allah ina neman mai shagon nan ne.
Shagon nan?
Eh.
Hajiya, ai ni ne mai shagon. Ko lafiya?
Eh, wannan da muke fita bara yake ba mu 1000 nan. Don Allah ka nuna min.
Hash guy. Sai ki ce da ni a Hashim.
Eh, don Allah ka taimaka min.
Oh. Hajiya bai bullo ta nan ko ba yau.
Don Allah ko za ka kwatanta min inda yake don Allah.
Zan kwatanta miki inda yake.
To, to na gode.
Yawa.
Wannan shine buƙatata, don Allah ka taimake ni.
A zahirin gaskiya na tausaya miki. Ba komai. Zan baki ₦100,000. Sai ki kai musu asibitin ko? Wannan ₦100,000 ne. Zan baki su domin ki tafi asibitin ki biya bukatunki. Sai dai kuma ina da buƙata da nake son ki biya mana kema.
Wani buƙata?
Laba ki gane mana. Eh? Menene? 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 Ah, dawo mana. To ai wasa nake miki. Dawo mana, wasa nake miki ai. Wasa nake miki faɗi. Jiki ki biya bukatun ki. Ko? Za ki iya tafiya. Ga hanya can ai. Kina ganin za ki ci kuɗin na a banza? Me ya tunanin ki? Eh?
Wannan shine abin da ya faru.
Mun gode da shaidar da kika ba mu, an sallame ki. Shaida ta biyu a rantsar da ita.
Ni Nusaiba.
Ni Nusaiba.
Na ɗau alƙawari.
Na ɗau alƙawari.
A gaban wannan kotu.
A gaban wannan kotu.
Game da shaida.
Game da shaida.
Da zan ba da.
Da zan ba da.
Zan faɗi gaskiya.
Zan faɗi gaskiya.
Ba komai.
Ba komai.
Sai gaskiya.
Sai gaskiya.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Ko za ki iya gaya ma kotu sunanki?
Sunana Nusaiba.
A wani anguwa kike?
A Millionaires Quarters.
Me sana'arki?
Ni ma'aikaciya ce a gidan Alhaji Nazir, mahaifin Hashim.
Shekarunki nawa?
Shekaru na 19.
Ko za ki iya gaya mana abin da kika sani game da wannan shari'an?
Eh, a ranar da Luba ta zo gidan Alhaji Nazir, ni ta fara samu. Ta tambaye ni ko Hashim na gida. Na nuna mata ɗakinsa.
Ina jin ki.
To amma na bi bayanta kuma ba wanda ya sani. Har ma na ɗauki wani abu ga abin da na ɗauka na.
Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ko kana da ja dangane da abin da ke gabanka?
Ba ni da ja kan wannan.
Dangane da shaidar na'ura da shaida ta biyu ta bayar, wanda lauyan da yake kare wanda ake tuhuma bai ja ba, wannan kotu ta amince da wannan na'urar a matsayin shaida na maki na A.
Ya mai girma mai shari'a, akwai tambayoyi da nake so nawa wannan baiwa Allah. Shekarunki nawa kike yin aiki a gidan Alhaji Naziru?
Shekaru na 2.
To, kina yin aikin gadi ne ko kina yin aikin me?
A'a, ni aikina ba gadi ba ne. Nakan yi wanke-wanke ne da dafa abinci da share-share. Amma kuma muna ɗan sanya ido a haka dai akan abubuwan da ke faruwa a gida.
Za ki iya tafiya ki je ki zauna. Ya mai girma mai shari'a, wannan su ne iya shaidun da na gabatar. Na gode.
Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ko kana da shaidan da zaka gabatar don kare wanda ake tuhuma?
Ya mai girma mai shari'a, ba mu da wata shaida da za mu gabatar a gaban kotu.
Tun da ba ku da wanda za ku gabatar a matsayin shaida don kare wanda ake tuhuma, kotu ta ɗaga wannan zama zuwa ranar 10 ga watan 10 don jin hukuncinta.
Ni dai zan iya zaman kwana 3 ban ci abinci ba, daga kamun dai haramun in ci a cikin gidan nan.
Maganan cewa ni na jefa ka a cikin wannan halin, burina ne.
Jamciya. Jamciya.
Na'am.
Yanzu magana da kin ga ina miki na ba.
Allah, ina jin ka.
Ba mai a cikin mota na ba. Magana wanda kin ga ina miki na ba. Ba ni da ko cici a ciki account na ba. Magana wanda kin ga ina miki na ba. Ba ni da komi yanzu idan kina neman naira 1,000 a gidana ba ki samu ba, kuma ni ne divisional police officer, DPO. Eh? Ba shi ne kin ga yana kawo temptation kenan, kina ga mutane suna zuwa suna kalbi bribery and corruption ba.
To sai me?
Jamsiya. Kalba bribe ɗin nan, mutum na kalba. Ni ba na kalbi bribe. Ba je ɓoye miki magana na ba. Na kalbi bribe shine ka gani na saye TV a gidana, na saye kujeru wanda kin gani a gidana. Amma yanzu da kin yi magana da ke kuma ka ce daina kalba, kuma ni na duba magana ki akwai gaskiya saboda magana Allah ne ke faɗa min. Ni yanzu na daina kalba. A duk lokaci da ka kalba kuɗi wanda ya zama bribe ne ko, to za ka ga zuciyanka yana maka gidi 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 haka. Amma idan ka karɓi salary naka ne kawai ka yi amfani da shi ba, zai ka samu idan kai baka sa zuciyanka sosai kana yi contented, wato kana yi wadatu ko wadatuwa na wadata ba na zuciya naki.
Wadatan zuciya.
To zai ka ga rayuwanka yana tafi smooth, amma zai ka ji wani time, sometimes za ka ga kana lacking din, amma kuma dai ba wani lacking sosai ne ba, domin wani abu din ma buri ne yana yawa yi. Kuma most of this buri da ka gani muna yi, ku ne kuna sa mu. Mu doka, mu doka, mu sa. To shi yasa mun bari. Amma yanzu magana nan da ina gaya miki ma, promotion interview na yanzu zai tafi Abuja. To ka gani ni na gode ma Allah da na bar abu wanda ina yi na bribery and corruption ɗin nan. Don Allah, kai ma ka daina sa mini pressure. Kana sa mini pressure sosai, yana sa ni ina cika ciki damuwa sosai. Ko ba haka ba? Mu yi haƙuri.
Ni dai zan iya zaman kwana 3 ban ci abinci ba, da ka kawo min dai haramun in ci a cikin gidan nan. Maganan cewa ni na jefa ka a cikin wannan halin, burina ne, kuma daga yau insha Allahu na sauke shi. In Allah ya yarda. Kuma maganan promotion ɗin da kake, shekara nawa ne kake fama a DPO ba a maka promotion ba. Amma yanzu gashi da ka canja halinka, ba gashi ba yanzu ka samu daga sama. Kuma insha Allah daga DPO ma ka ci gaba da tafiya kenan insha Allah. Kuma ni ma insha Allah na ma riga na gyara nawa. Na san duk ni na sa ka a wannan matsayin. Matsalolin nan da ke faruwa insha Allah na gyara. Ka yafe min.
Ke ma ka ta dole in yafe maka ai. Ga mutum mai kyau ne ba zan gaya maka. Magana ya kare, yanzu zai je in shirya dala zan ci kaza ba.
Kai da maganan kaza, kaza, kaza ne.
Allah ke ma kaza zai ci kaza.
Yana nan a kwano na maka.
To dala bari je shirya ko zai ci kaza. Na ga miki kenan.
Wannan da maganan kaza.
Wannan kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa rana ta yau saboda jin hukuncin kotu. Daga dukkanin hujjojin da aka bayar, kotu ta tabbatar da cewa wanda ake zargi babu shakka ya aikata abubuwa guda biyu da ake zarginsa da shi. Na farko, fyaɗe, da kuma zub da juna biyu, wato ɓari. Bisa ga wannan, ni mai shari'a Zainab Nazir ba ni da kokwanton cewa kai Hashim Nazir ka aikata wa'annan laifuffuka da ake zargin ka da shi. Sabida haka, kotu ta kama ka da laifuffuka da ake tuhumar ka da shi. A matsayina na mai shari'a Zainab Nazir, na ɗaure ka Hashim Nazir shekara 7 Da taron ₦500,000 a kan laifin fyaɗe. Sannan kuma a laifi na biyu na ɗaure ka shekara 3 a gidan yari a laifin zub da ciki, wato ɓari kenan. Ɗauran za su gudana ne a lokaci guda.
A likita, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Ai wannan yi wa kai ne. Saboda ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya taimake mu ya tsaya mana a lokacin da aka zalunce mu. So mun gode masa. Sai dai kuma maganar Liba. Na samu labarin Liba ta gama primary school ɗinta a baya. Sakamakon haka mai girma gwamna ya bata tallafi, za ta ci gaba da karatunta.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Bayan haka mai girma gwamna ya yi alkawarin gina makaranta domin nakasassu su yi karatu kyauta. Don haka wannan ya zama babban abin godiya da kuma alfahari a gare mu. Ya zama wajibi Liba ki tsaya ki karatu ki mai da hankalinki sosai don mu samu ainihin roman dimokuraɗiyya. Kin ga idan kika tafi kika je kika kammala karatunki, kina dawowa gwamnatin jiha kuma ta sake alkawarin baki aiki daga dawowarki.
Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya sa ya fi haka. Amma likita, wai shin da gaske ne wacce take shari'an nan mahaifiyar Hashim ce?
Mahaifiyarsa ce.
Amma in dai ku haka ne, gaskiya ƙasar nan an fara samun canji. Allah dai ya sa mu ɗore akan gaskiya.
Amin. Ai wannan yana daga cikin ƙudurin gwamnatin ƙasar nan da take so ta tsayar da gaskiya da adalci da ainihin mutanen da ake zalunta a dinga ainihin tsayawa ana ganin cewa an ƙwata musu 'yancinsu. Yawa duk wani ɗan adam da aka zalunce shi, wannan gwamnati ta yi alkawarin insha Allahu za ta ƙwatar masa 'yancinsa.
Allah ya sa gwamnati ta cimma wannan buri nata.
Amin. Dan dole mu ma sai mun taya su da addu'a.
Wa alaikum salam. Doctor
Barista.
Sannu zuwa.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Mun gode Allah. Lafiya na ganka a wannan lokacin, doctor?
Wallahi barista, na taso ne musamman takanas ta Kano don na zo na maka godiya saboda namijin ƙoƙari da ka taka akan wannan shari'a.
Ai wannan yi wa kai ne ai. Musamman idan ka duba wannan kes, kes ne na rashin imani da rashin adalci da kuma rashin halacci.
Ya zama dole ne mu ba da gudunmawa wajen taimakon al'umma, musamman a irin wannan matsalar da ta auku. Za mu samu sakamako ne bayan mun bar duniya.
Gaskiya ne.
To kaga wannan abun farin ciki ne ba ƙarami ba.
Sai dai barista, a dalilin kes ɗin nan na rasa Karima. Karima kuma mace ce wanda ta ba wa rayuwata gudunmuwa 100%. Shi yasa nake ganin samun mace kamar Karima zai zama abu mai wahala a gare ni. Kuma babban abin da yake ƙona min zuciya idan na tuna shi ne, Karima ba ta ci ribar komai a wahalar da ta yi da ni ba. Wannan shi ne babban abin da ya dame ni.
Sarki, ban ji daɗin hakan ba, amma ka yi haƙuri. Komai muƙaddari ne daga Allah. Idan har ka yi haƙuri, Allah zai musanya maka da wanda ta fita.
Gaskiya ne.
Likita, ka yi haƙuri.
Na gode sosai.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata mu ba da ƙoƙari wajen ganin abubuwan da yake gabanmu mun magance shi. Doctor, lafiya?
Wallahi, lafiya ƙalau, barista. Amma ka san cewa har yanzu na gagara samun natsuwa na rashin Karima da nake nema ne. Duk lokacin da na zauna, banda tunaninta ba abin da ke shiga cikin kaina wallahi. Shi yasa nake so ka bani lokacinka mu je Abuja mu samu iyayen Karima don mu tabbatar musu da abin da take tunani ba gaskiya ba ne.
Kash. Doctor, ka yi haƙuri ba. Domin akwai kes ɗin da yake hannuna. Duk preparation da nake yi, gobe zan tafi Lagos. Zan je yin handling. Kuma tafiyan da zan yi zai iya ɗaukan sati 2 zuwa 3.
Sati 2 zuwa 3?
Ƙwarai kuwa.
Ya zan yi da pension ɗina? A yanzu haka ba na iya kallon kowa saboda kwakwalwata da tunanina, barista, gaba ɗaya koma akan tunani ne. Kai ka san yanayin aiki na, barista. Aiki ne da ya shafi tunani da ƙwaƙwalwa. Ya zan yi da mutane? Saboda haka ba zan iya zama har tsawon sati 3 na jiran ka ba. Don haka ni zan tafi, ka taya ni da addu'a kawai.
To, abin da zan iya ce maka anan shi ne ka je, kuma Allah ya bada sa'a.
Amin.
Kuma wannan mai tabbatar maka, insha Allah Karima.
In sanar maka? In sanar maka fa kace. Ta yaya zan sanar maka? Tambayar ka nake, ta yaya zan sanar ma? Bayan abin da zuciyata take zargi, na zo na gani da idona. Na hau mota na taho na gani. Ta yaya zan sanar maka zan tafi?
Karima, na san ki ke mace ce mai ilimi da hankali da kuma sanin ya kamata. Amma sai na yi mamakin fitar waɗannan maganganun daga gare ki. Saboda kin fi kowa sanin cewa aikina Aiki ne na taimakon mutane. Kuma wannan yarinyar da kike kallanta mabuƙaciya ce, tana buƙatar a taimake ta. Sannan kuma kar ki manta da cewa aiki na aiki ne na taimakon al'umma.
Taimako? Okay, fine. Yaushe za ka koma?
Kina kallon ni zan iya barin garin nan ba tare da dukkanin muradina sun cika ba?
Really? Okay. You are welcome.
Karima, ke kin san ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Zuciyata ba za ta iya barin ki ba, Karima. Ke ce macen da kika taimaki rayuwata. Kika min gata, kika ɗauko ni daga cikin duhu, kika kawo ni cikin haske, Karima. A yau ina alfahari da kaina. Ba zan taɓa iya haƙura ba saboda ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata. Karima.
Sai dai mu yi haƙuri, Dakta. Saboda zafin kishin da nake fama da shi, da rashin kulawar da nake gani a gurinka. Wannan shi ne ya jawo abin da ya sa iyayena suka sako ni gaba akan na fito musu da wanda nake so. Ban kawo musu ba. Na ba su daman su yi duk yadda suke so. Kuma a yanzu maganar da nake maka, akwai rana tsakanina da wani.
Kina so ki ce yanzu na rasa ki kenan?
Kaɗai da yawa ba, ka tambaye ni, ya zan mana haka? Ni ma ba haka raina ya so ba. Amma fa inda laifina ya kamata ka yi tunani kai ma da naka laifin. Dakta, me nake gani haka? Me nake ganin jaka? Ina za ka je?
Ki haƙuri. Zan koma wajen da na fi wayo.
Dakta, so kake ka ce za ka tafi ka bar ni? Tambayar ka nake, so kake ka ce za ka tafi ka bar ni?
Ba tafiya zan yi in barki ba. Gida nake so in koma. Amma ina so ki sani.
A'a Dakta. Ni na farga na sani. Dakta, ba sai ka ɓoye min wani abu ba. Bayan ni na fara furta ma magana makamancin wani, yanzu kake son ka ɓoye min wani abu? Na riga na daɗe da sanin cewa dama na riga da na rasa ka. Ba sai ka ɓoye min komai ba, dakta. Kawai.
Karima, ko na tafi, ina tare da ke.
Kai ne mai sanya ni farin ciki in na ji muryarka.
Dakta.
Mai hankali mai kyan natsuwa na zamanto uwar 'ya'yanka.
Dakta, magana nake ma fa.
Ma'ana na zamto matarka a cikin ɗakinka.
Dakta.
Hakan zai sanya min natsuwa.
Dr. Sani, wai ya kake ji a lokacin da mai shari'a ta yankewa Hashim hukuncin zuwa gidan yari?
Ai abin da mai shari'a ta yi, ta yi daidai.
Kuma yayin da ta kasance mai yanke wannan hukunci, na ji daɗi sosai, na yi farin ciki saboda an masa hukunci ne daidai da abin da ya aikata.
A to doctor, masu sauraro za su so su san gaskiyar abin da ke tsakaninka da Luba.
Lubabatu Garba? Ha, ai ba komai tsakanina da ita. Abin da na yi, na yi mata ne saboda Allah.
To, me yasa ka jajirce akan wannan kes kasancewar babu wata alaƙa da take tsakaninka da ita?
Haka ne, yana da kyau in sanar da kai, ba ma masu sauraro ba, wato labarina.
Na yaba da ƙoƙarin ka, Sani. Har in ka sake zuwa na ɗaya a ajin, zan siya maka keke.
Eh, na
Don ka samu ka dinga zuwa makaranta a kai.
Gode, mama.
Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka bani wannan yaro. Jarumi. Mai hazaƙa. Ya Allah, ina roƙonka. Wannan ɗan, Allah ka sanya shi wanda zai dinga taimaka ma al'umma, ya Allah. Ina kake, Sani? Allah na gode maka. Allah ka cika mini burina. Sani, ina ma ina da ido. Ne maka kwalliya kamar yadda kowace uwa take wa ɗanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yi baba.
Na gajiya.
Ina son albasa da manja.
Albasa da manja na nawa?
Na 100.
To, albasan 10 10. Manjan kuma ka duba kullun 20 a wajen. Akwai na 50 kuma sai ka haɗa. Albasan 10 10 ne.
Eh, na ɗauka.
Sai manjan ka duba kuma.
Eh, na ɗauka duka.
To. Nawa ne nan?
500 ne.
500? 500 ne nan?
Alaikum.
Ka dawo? Kaga, duba ma yaron nan canji. Ya sayi abu na naira 100. Ga 500 ya bani, sai ka bashi 400 ko?
Kuma ai wannan 200 ne.
200?
Ah, 200 na ce mata ai.
To, nemi canji dai ka bashi.
Gashi.
Umma, Sati mai zuwa za mu kammala karatunmu na secondary.
Na'am Sani. Alhamdulillah.
Kuma ina da burin
Ka ce dai Kana da burin zuwa gaba kenan.
Insha Allah, Umma. A'a. Umma, lafiya?
Dole na yi shiru, Sani. Ka sani tun daga firamare zuwa sakandare, gwamnati ce take ɗaukan nauyi na karatun al'umma. Shi wannan gaban da kake niyan ka tafi, Sani, ya za a yi a biya shi?
Umma, kada ki damu. Zan yi makaranta in Allah ya yarda. Kuma Umma, ina da burin idan har Allah zai ja mana kwana, na zama wani babba, zan fitar da ke ƙasan waje. In je don a duba miki idanun nan naki, ki kalla fuskata kamar yadda nake kallon fuskarki a yanzu.
Sani, ka ga wannan idon? Haka Allah ya so ya ganni da shi. Inda a ce idanun nan za su buɗe, Sani, tun kafin na haife ka ma da an buɗe, don ba irin magungunan da ba a yi ba. Duka. Don haka kawai mu haƙura kawai.
Umma, kada ki fashe rai da ikon Allah.
To, kai dai kawai dai, ka bar wannan maganan kawai, a yi dai abin da yake gaba, amma ba maganan ido ba.
Wato Umma, idan na ƙarasa, ina son in zama babban lauya.
Lauya?
Ya Umma.
Sani, ni kuwa inda a ni ne burina, naga ka zama babban likita, domin ina so ka taimaka wa al'umma. Allah, ka zama mai taimakon al'umma, saboda likitoci suna da amfani fa.
Umma, ni ma na ga ai lauyoyin ma suna da amfani, su ma sukan taimaka wa al'umma. Ko?
Eh to, haka ne. To, Allah ya wuce mana gaba.
Amin.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Wannan shine labarina. Sannan kuma dama a baya na gaya maka cewa zan sanar da kai ne kafin masu sauraro. To abin da nake so in gaya maka shine, kamar yadda na sanar da kai, mahaifiyata da ta rene ni, kaga ai makahuwa ce, kuma ba ta bara. Da kayan miya, da su manja, da duk abin da duk ya shafi abubuwa na mutanen gida, da shi ta rene ni har na girma, duk da ma dai abin da ya shafi karatu na gwamnati ta ɗauki nauyi har zuwa jami'a. To kaga a nan abin da nake kallo ko kuma nake dubawa, dan Allah ya halicce ka nakasashe, ba wai yana nufin ka gama rayuwarka gaba ɗaya ba za ka amfani al'umma ba. Idan ka zama nakasashe, akwai baiwa da Allah ya maka wanda ma bai samu nakasar ba ma kila ba shi da ita. Shi yasa nake so in tabbatar maka da cewa wannan shine labarina. A duk lokacin da ka zama nakasashe, ka zama jajirtacce, ka zama mai ƙoƙari na neman abin kanka, kar ka dogara da bara. Idan ka ce bara za ka yi, to ‘ya'yanka ma ka gina su a turbar roƙo kenan. Za su girma a kan hanyar roƙo, su ginu a hanyar roƙo, ba za su iya amfana wa kansu wani abu ba, ballantana wani. Suna nufin bara ta zama nakasa gaba ɗaya kenan? To ba wai dan ka zama nakashashe za ka kama bara ka nakasa kanka duka ne ba. Kaga a yanzu ni likita ne, kuma mahaifiyata ba bara take yi ba. Saboda haka sai ka duba a wasu ƙasashe za ka ga nakasassu, akan samu makaho, akan samu gurgu, akan samu kurma, wanda suna yin gwamnoni, ciyamomi, kamsiloli, 'yan majalisu, wanda Allah kaɗai ya san yawansu. Mu kuma a ƙasarmu sai ya zama nakasassu ba sa amfana wa kowa komai da kansu. Me yasa makafi ko nakasassu ba za su ɗauki wannan darasin ba, Su ɗauki 'ya'yansu su sa su a makaranta, su zama wasu har su dawo su taimake su. Amma turbar da suke ɗora su akan turbar bara ba sana'a ba ce.
Dr. Sani, idan na fahimce ka, kana son ka nuna min cewa duk maganganun da jama'a suke yi a gari, wato duk dai raɗe-raɗi ne kawai irin na mutane. Haka ne kenan?
Wannan raɗe-raɗi ne na jama'a nan ba tare da.